Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Lalace kai, ka mutu ka lalace. A kai, haba ta so tashi tashi, haba wanga. Wato wai jama'a, me ke faruwa ne? Shi wannan Patrice Talon ke ta faɗin ya mutu ya lalace ne kai? A'a, jaridar L'Horizon ce ta bugo wani hoton kwaikwayo akan shafinta na farko a wannan mako. Hoton kwaikwayo na dambe bokus tsakanin shugaba Tchiani na Nijar da shugaba Talon na Benin, ga sunan tsakiyar hili sanye da kayan dambe. Ga hoton kwaikwayon, karo da karo sai rago ɗan akuya, bari gasa kura. Ga hoton kwaikwayon, ga shugaba Tchiani nan tsaye bayan da ya kumbuce Patrice Talon, ya ɗaga hannuwa sama na nunin samun galaba. Ga yanan ya shimfiɗe shi ga ƙasa. Ayo, shugaba Tchiani bugun shago ya yi wa Talon. Billahi lazi Tchiani kumbuce Talon ya yi. Duk dai ga hoton kwaikwayon, Patrice Talon ce yake ita wannan maka da aka muni Mike Tyson ne ko Muhammadu Ali ne muni wannan kumbutsa kai? A gehe guda ga hoton kwaikwayon, shugaba Tchiani na tsaye yana faɗin ina Macron, ina Macron, waye mutum in ji mutuwa. Ga hoton kwaikwayon na jaridar Tele Horizon, ta ce malam haba wata cakwakiya ce ga ta nan a damuje a tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Ta ce sha'ani na baya bayan nan da yawa kana shine na fama da wata takura da maci ga wata tawagar 'yan Nijar waɗanda suka je birnin Kwatano a wannan mako gurin sa ido ga tsarin fitar ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar, wato 'yan Nijar waɗanda hukumomin ƙasar Benin suka kama su ba gara ba sabai babu dalili. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce to shin hakan ne ke da wuya? Nan take ministoci guda biyu na Nijar, na man fetur da na shari'a, suka jagoranci wani taron manema labarai a ranar Alhamishi 6 ga watan Juwan wannan da muke cikin shi, inda a nan ne ƙasar Nijar ta sanar da ɗaukan matakan gaggawa wato akan wannan sha'ani. Wato ƙasar Nijar ta sanar da cewa tana buƙata da gaggawa Benin ta saki waɗannan ma'aikata nata, idan ko ba haka ba Nijar za ta liƙe bakin bom tsakanin ƙasar Nijar da Benin. Nijar ta ce wannan kamu da tsaro da hukumomin ƙasar Benin kin suka yi wa 'yan Nijar ya saba wa yarjejeniya wadda ƙasashen guda biyu suka saka wa hannu, wadda ta ce hakan ne yasa ƙasar Nijar ta ɗauki aniyar kan ƙara a gaban babbar ƙungiya ta ƙasa da ƙasa mai kare hakkokin ƙasashen Afirka, cewa da OHADA. Minista ya ce shugaban ƙasa Tchiani ya ba su umarni na cewa daga an wuce ƙarfe 5 na marece na ranar Alhamishin 6 ga watan Juwan, idan har hukumomin ƙasar Benin kin ba su saki 'yan Nijar kin ba, to a je a rufe bakin famfon bututun ɗanyen man fetur kin na Nijar daga can garin Kulele, inda ɗanyen man fetur kin ke fara biyowa. Tchiani ya ce a rufe, ba za a sake barin ɗanyen man fetur kin ba ya fita, balantana ma wani jirgin dakon ɗanyen man fetur kin ya kwasa. Ya ce Tchiani ya ce a rufe sai in hukumomin ƙasar Benin kin sun maido hankalinsu na cewa za su dinga girmama yarjejeniya da ƙasashen guda biyu suka saka wa hannu ta fitar ɗanyen man fetur kin na Nijar zuwa kasuwar duniya, ko kuma sai 'yan ƙasar China, wato 'yan ƙasar China su da ke abokan hulɗa, in sun yi ƙoƙarin jayo hankulan hukumomin ƙasar Benin kin da su dawo kan gaskiya ta kyautata cika alƙawali da girmama yarjejeniya ta tsakanin ƙasashen akan wannan batu. Abinda bai ci kare ba ai bai kashe kura, kana kura ko ba ta nan halinta na hake mata rame. A jaridar Talo Sahel Dimanche. A kana haka dai, hattara hattara dai, hattara dai, a yi hankali, a taka a hankali, a taka a hankali. A hadi ba ga ai kuskure. To hannun ku mai sanda, hannun ku mai sanda. Ofishin ministan ayyukan gine-gine sai NSP ka hake bari kakke ya sake a wayo wannan abu ya faru. Haba malam, magana dai wannan wai ko ta wani magana ko wani sabunta ko wani gyaran hanya, mayan tagwayen hanyoyi waɗannan na zirga-zirgar motoci, Boulevard Tanimu birnin Yamai. Hanyoyi dai waɗannan waɗanda wani kamfani na ƙasar Faransa Sogea Satom ya gina a shekarun baya a birnin Yamai. Hanyar tana nan ya kare duk ta gurgure, sai ramu da makwantar ruwa gaje gaje malam, balantana ma ga damuna. In ka gangara ka je can daidai waccan hanya ta san metar can gangaren nan dai malam, kamun ka jiran Francophonie, in damuna ta yi kai ba ka yi tsamanin isa ce gurin. Aka dai aka ta fama malam tun da aka gina wannan hanya Boulevard Tanimu. Jama'a dai malam, in damuna ta yi hannuwa ga gaba, musamman ma dai masu gidaje a wannan unguwa. Kaga abin to wai shine ake kishin kishin kin cewa shi dai kamfanin na ƙasar Faransa Sogea Satom yana nan yayi kwancin karen kanta, Na zaman jiran gawan shanun a bashi wata kwangila, haɗa ma wai tambaya shi farashi, wai farashin gabatar da wani aikin gyaran hanyar Boulevard ta neman Yamai, sha'ani wanda ta ce yanzu haka ko kaɗan bai yi wa 'yan labusan na daɗi ba. Suna nan duk rayukansu a ɓace, 'yan Nijar suna nan suna ta fargaba, fargaba gudun kar fa a je a yi sake a baiwa wannan kamfani na Sogea Satom kwangilar wannan aikin na gyaran Boulevard ta neman kin. Ta ce kamfanin na Sogea Satom na ƙasar Faransa ne. Ta ce idan ka aka bashi wannan kwangila, a yi tamkar an baiwa ƙasar Faransa wata dama ce ta samun maƙudan kuɗin shiga domin ta yaƙi ƙasar Nijar. To a ce a yi shiru ana kallo a baiwa mugu makami. Jarida ta ce to ofishin ministan ayyukan gine-gine a hwai hattara, karfa a yi sake a ga cewa kamfanin Sogea Satom ne aka baiwa wannan kwangila. A'a, ta ce ku maido hankulan ku ga kamfanoninmu na gine-gine na gida, na ayyukan gine-gine na nan gida Nijar, suna nan ba abin da suka rasa, kuma in dai aiki ne wannan malam ƙwararru ne namu na gida suna nan, namu na nan gida akwai su suna nan wa a maido hankula kansu, za su yi aikin na malam a cikin sauƙi kuma aiki gangariya. Tuwo na maina shi ka ɗaka su suka ɗaka, kar fa a yi saki, kar ko a yi saki a watare, a cewar jaridar Le Courrier. Yayin da kuma a nan haka ƙasar Amurka ta hanyar wannan katafaren projet USAID ta sanar da bayar da wani tallafi na kuɗaɗe domin agaza wa al'ummomi na yammacin Afirka. Kuɗaɗe malam dalar Amurka dolar miliyan 176 domin tallafawa fannin tattalin tsaro da na biyan buƙatun rayuwar al'umma ta yankin Sahel da ta tafkin Chadi, wato al'ummar ƙasar Burkina Faso, Kamaru, Chadi, Mali, Niger, Mauritania da Nigeria, a cewar jaridar La Roue de l'Histoire. Allahu Akbar, muna isar da ta'aziyyar mu ga iyalan margayi abokin aiki margayi Mamman Bashir, ma'aikaci a nan kafar talabijin Sarauniya, wanda Allah ya wa cikawa a cikin daren Litinin 3 ga watan Juin wannan da muke cikin shi, bayan fama da rashin lafiyar jiki. Margayi Muhammad Bashir, wanda shine ke gabatar da labarun mako na harshen Faransanci, Revue de Presse, a nan kafar talabijin da rediyo Sarauniya. Allah ya ji kan musulmi, mutum ne mai ƙauna da son aiki ba wasa. Munan wurin duk mun amfana da shi a fannin ba da shawarwari da koyarwa a fannin da ya shafi aikin jarida. Allah ya ji kan musulmi, mu da muka saura kuma Allah ya kyautata makomanmu. To sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.